A Karu Local Government, jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Yau muna Lahadi 16 ga watan Ramadan mai albarka na wannan shekara ta 1443, hijiran fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kuma yau 17 kenan ga watan Abrilu, watan huɗu a shekara 2022 a kalandar da gwamnati ke amfani da ita a wajen aikace-aikacenta na hukuma. Ku yi haƙuri, za kamata mu fara karatu 9:30, amma wa mata sha'una illa an ya sha Allah rabbul alamin. Yanzu za mu fara 10, za mu yi ƙoƙari awa ɗayan nan dai mu abin nan. Kuma yau akwai lancin na marayu kamar yadda aka sani, za mu ɗan taɓa insha Allah ta'ala. In aka ce mu tsaya sai mu tsaya, amma ba ce mu tsaya ba, muka kai 11 mu za mu tsaya da kanmu insha Allah ta'ala. An samu awa ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أبت لا تعبد الشيطان.
Na'am.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Na'am. Ubangiji ta'ala yana ci gaba da bamu labari kisan Annabi Ibrahim, baban annabawa da yawa. Shi yasa aka yi masa laƙabi ko kirari da Abul Anbiya. Idan kina da ɗa Ibrahim, irin laƙabin da kuke sa wannan, don kin koma kiran shi Abul Anbiya ba ki laifi ba. In kin koma kiran shi Khalil ba ki laifi ba. Ina fata fahimta. To Annabi Ibrahim kuma mun ce ya zama baban annabawa da yawa ne sakamakon 'ya'yan nan nashi guda biyu da Allah ya bashi. Allah ya fitar da annabawa da yawa a ƙarƙashinsu. Ciki akwai wanda wato fiyayyen halittun Allah, jagoran annabawa gaba ɗaya, har da shi Annabi Ibrahim ɗin yana ƙarƙashinsa ta fuskan daraja, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mun ji Annabi Ibrahim ya fara da mahaifinsa, saboda ƙa'idan wa'azi ka fara daga gida, saboda mai wa'azi mai shiryarwa ne. Shi ko mai shiryarwa ya kamata yi ƙoƙarin shiryar da na kusa da shi, domin idan mutum ya samu shirya ya samu alkhairi, alkhairi ko duniya ko na lahira ko duka. Ummu Habiba, kun santa ko? Me asalin sunanta? Ehen, wa za ta faɗa man nan da nan asalin sunan Ummu Habiba? Ya salam, zan baki ₦200 ne bankin faɗa. Aha. Aha. Ya salam. To assignment, amma ba biya.
Yawwa.
Ummu Habiba matar Annabi sai asalin sunanta Ramla binti Abi Sufyan. Ummu Habiba Ramlatu binti Abi Sufyan, ita kuma ake mata kirari ko lakabi da Ummul Masakin. To wannan bayar Allah ta taba samun manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, ka auri kanwata mana, yar Abu Sufyan. Kanwata fa, kanwanta, baban su ɗaya. Manzon Allah sai ya ce mata a wato hibbina zalik, ya muke kina son haka? A cikin gowa ta ce wa mai gidanta ya auri kanwanta, ko da ya cousins, irin first cousin ne da babanki, mamanki ita ce Hassana, mahaifiyar ita ce Usaina, ke mamanki ta haife ki Khadija, Usainan mamanki ta haifi Maryam. Za ki iya shawartar mai gidan ki ce auri Maryam mana. Wace Maryam? Maryam kanwata mana, cousin sister ɗina. Za ki iya? To ita mamansu babansu ɗaya, wajen mahaifiya ne ban sani ba, amma dai tabbas babansu ɗaya. Sai cewa manzo Allah auri wance mana. Kanwan ke ce a wata hibbina zalik, yanzu kina son haka? Ta ce ah, me zai hana, tunda Allah bai yi ka ka zama mijina ne kadai ba, dole za ka auri waɗansu, ni kuma na san aurenka alheri ne, to kuma wanda na fi so ma alheri shine kanwata. Da manzo Allah ga ba wasa take ba, daga gaske sai ce ai innahu la, ai ba ta halasta ba. To yana ce mata ba ta halasta ba, shi akwai wani tsegumi da suka ji, kun ji shi ana tsegumi tun a zamanin can. Sai ce ya Rasulullah, to ai sai ta ce ah, kanwata babanmu ɗaya, Manzon Allah ce haramun ne ya aure ta. To shi kuma tsegumin da suka ji shine ai manzon Allah na shirye-shiryen ya auri Zainab. Wace Zainab? Zainab yar gidan Ummu Salama. Wace ce Ummu Salama? Matar manzon Allah. Ita ma mai asalin sunanta? Ummu Salama ba sunanta ba ne. Na'am, wata ta faɗa 200. Zan sake tambayan wata rana in ce muku menene sunan Ummu Habiba. Ummu Salama, amma dai kun san tarihin ta yi. Matan nan da mijinta ya rasu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa da wajen wa khalufni khairan. Ta ce kai, dan addu'an shine ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ka ce Allah ba ni lada sakamakon wannan musiba. Mutuwar miji bala'i ne, musiba ne, ko ba musiba bace? Wannan bata gane wannan mijin da bai taɓa mutuwa ba ne. To Allah sa a gama lafiya, ko ba ka ba ne ba? Amma a cikin addu'an Allah ka bani lada sannan ka musanya mun da abin da ya fi shi alheri. Da ta zo wannan gaba ce kai, waman yakun mithlu Abi Salama, wane ne zan samu yanzu nan da zai kamar Abu Salama, ballantana in samu wanda ya fi shi. Ta manta a zamanin, a lokacin da take magana nan, Usman dan Affan na nan a raye, Usman dan Affan ya bu Abu Salama, Umar dan Khattab na nan a raye ya fi Abu Salama, Siddiqul Akbar Abubakar Siddiq yana nan a raye ya fi Abu Salama. Abu Salama nan kwata kwata baya cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna, baya ma cikin fitattun sahabbai da kuka sani. Amma me yasa take ganin ina za ta samu kaman shi? Tsabagen iya riƙen aure. Sai mun zo darasin mu na jibi ne ko na yaushe ne uku ko tsabagen zaman lafiya da kyakkyawan zama da yadda ya riƙe ta kaman kwai. Shi yasa take ganin yanzu ya rasu waye zai zai mata kaman shi. Ta ce amma tun da annabi ne ce a faɗa sai ta faɗa. Ta ce tana faɗa ta kammala ta kaba wata 4 kwana 10 nan kawai sai ga saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai aure ta. Ta ce to kaga addu'an can da na yi Allah ya musanya mu wanda ya fi shi alheri, tabbas Allah ya musanya mu. Wane ne wannan? Ba yadda za ya haɗa Abu Salama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kafin ta samu manzon Allah ta yi shakka ina za ta samu wanda ya kai Abu Salama, ballantana wanda ya fi shi. Amma tun da annabi ya ce ta faɗa to ta faɗa. To yasa muka ce muku duk abin da kuka ji annabi ya ce ayi to ku yi kawai, akwai alheri a ciki. To Zainab din ita ce yar gidan Ummu Salama. Dan da manzon Allah ya ce to Ummu Salama ya aiko mata, sai ta ce to ita fa tana da ka'idoji. Kaji tana da ka'ida. To ba so a samu mutum ba shi da principle ko ba ki da tsari a rayuwa, babu ai. Manzon Allah ne da kanshi ya ce zai aure ta, gashi mai gidanta ya rasu, amma har haka bata ga wannan ba. Ta ce ya Rasulullah, na ji zan aure ka amma ina da ka'idoji, ina da waɗansu matsaloli. Me matsalolinki? Ta ce na farko ba ta ce ba ta da gado ba, ba ta ce ba ta da kujerun ɗaki ba, ba ta ke ba katifanta ya lalace ko ta sayar da katifanta ta yi kaza kaza. Sai ta ce matsalar ta farko tana da bala'in kishi. Kamar mata ko? To a mai da shi abincin rana ko na dare, ba da sassafen nan ba. Kishi sai to na ji wannan, sai me? Sai matsala ta biyu, tana da yara guda biyu daga tsohon mijinta marigayi, ya za yi da su? Zuwa gidanka zan yi da su, kuma in na zo gidanka da su za ka taya ni ɗaukan tarbiyyansu ko kuwa yaya? Ko kawai ni nan zan zo abina ‘ya'yana kuma in watsar da su? To kaga ba zan bar ‘ya'yana tarbiyyansu ya lalace ba, ba wanda zai kula da su don in je aure. Da in je aure gwara na tsaya na kula da tarbiyyar ‘ya'yana. Yace na ji wannan. Me na uku? Sai ce na uku kuma ni ba yarinya ba ce. To wannan ne malamai suka yi tafasara me take nufi da ita ba yarinya ba ce. To dai kun dai ji wannan ta ce ita ba yarinya ba ce. Malamai suka yi ta bayani, suka yi ta bayani. Ko ba ka wane ba? Waɗansu suka ce tana kinaya ce cewa ba ta san yaya yake ba wajen mu'amalantar iyali ta fiskan ainihin zamantakewa na aure ko jima'in aure. Na ba zan fahimta. Don kar ya zama yana da buƙata da yawan da za a kai lokacin da dama na ga maka ni fa ba karaman yarinya ba ce. Ina fata fahimta. Sai ya ce matsalan ki ta farko ta bala'in kishi za mu yi addu'a Allah ya sauƙaƙa miki. Amma ga wannan bai ce haramun ne kai tsaye ba fa. Saboda haka ashe din kana da mata biyu suna bala'in kishi, kai ma dama ka san kowa sai kwando ya san sai ya zubar da ruwa.
Cewa za ta yi Allah maka albarka don ka sha wata kishiya, zai ce Allah maka albarka. Kana zaton haka za ta faɗa maka dama? Na'am. To amma sai dai a zauna lafiya, saboda Allah ne ya ba da dama a yi aure. Idan har Allah ya kaddara miki kin aure mijin da yana da sha'awan ya ƙara aure, to sai ki yi haƙuri, ko? Allah ne ya kaddara, kuma Allah ya bashi dama, amma sai dai akwai ƙa'ida. Za mu yi bayanin da su gobe insha Allah. Ba ka tsallakawa daga mace ɗaya zuwa biyu sai ka cika ƙa'ida, sai za ka iya riƙewa, sai za ka iya biyan kuɗin kitso dukansu, sai za ka iya saya musu tamfan sallah, za ka iya saya musu slippers ɗin zama a gida da man shafawa da waye da waye da man goge baki, sannan kuma za ka iya ainihin ɗauke musu buƙatar su na ɗa namiji kai kaɗai duka. Amma buƙatar ka na ya mace ƙwaya ɗaya ne, ka tsallaka zuwa guda biyu, ai wannan kuma ka ɗauko ma kanka, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Na'am. Maganan kishi za mu yi addu'a Allah ya rage miki. Bai ce Allah ya ɗauke duka ba, Allah ya rage miki, a yayyafa masa ruwa. Ce maganan ƴaƴanki ai marayu ne, ki zo da su, kuma ƴaƴan sahabbai ne dama. Ai mai shi manzo Allah mai ba da umarni a taimakawa marayu. An gama da wannan ko? Sai ce maganan girma kuma ai baki girme ni ba ne, don girman ki ni ma na girme ki, ma'ana ni ma na fi ki girma, na fi ki tsufa, na fi ki manyantaka, ba matsala a wannan. Suna aure da manzon Allah, tace kaga addu'an da manzon Allah ya koriya mun amfani da nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha, masanya mun da wanda sai ga Allah ya musanya mun da wanda ya fi Abu Salama. Kai ka ce an ce mata wane ne? Sai ta ce Muhammadur Rasulullahi. Ta ce manzon Allah mana, shi Allah ya musanya mun. Haka kuma suka zauna har manzon Allah ya rasu ya basu, ridwanullahi alaiha wa ala sa'iri nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ƴaƴan nan nata guda biyu da ta zo gidan manzon Allah, ɗaya namiji ne sunan shi Umar. In kuna jin labarin hadisin da manzon Allah ya taba ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, ya kai wannan yaro ka ce bismillah in zaka ci abinci, ka ci da hannun damanka kuma ka riƙa diban gabanka, in zaka cinye abincin riƙa ci da gabanka da gabanka. Sai ce fa ma zalat tilka du'mati ila yau. Yace tun daga ranar da annabi ya koya min wannan method ko wannan ka'ida na cin abinci, ba akwai table manner ba, wato ladubban zama a teburin cin abinci, a wanke hannu, a ce bismillahi, a ci da hannun dama, a ci gabanka, ba a hada, ba a goyon kura ko me goyon kura, a yanko loman sakwara a hada da nama a makale a gefe, kuma kana cin abinci tare da mutane, ko kuna cin dan wake, kowa na ɗaukan dan ɗaya, kai su kar ka ɗaukan bibiyu. Suka ce in zaka ɗauki bibiyu ko an soya muku plantain kai da jama'a, zaka hada plantain da nama, sai ka ce to akarama kallahu azumin yau nan fa ni fa na ji shi, saboda haka ana cin abincin nan zan iya hada nama da plantain, zan iya hada nama da plantain a lokaci ɗaya, kai ma you are free. Ina fata fahimta. Ko za ci dan wake, kun san duk abin da ƙwaya ƙwaya ne ana iya kirgawa. Aka ce haramun ne ka hada biyu lokaci ɗaya alhali dan uwan abokin cinka baka gaya mishi ba. Kafin ku fara ka ce to fa ni ina jin yunwa da yawa, ko baki na na da girma, baki na yafi naka kato, saboda ko ba ta ba ne ba. Saboda haka zan iya ɗebo shinkafa haɗe da nama a kai, zan iya ɗaukar nama daban lokacin da nake cin shinkafa daban. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisin da wani banzala ce ma wani yaro, kai wani yaro ka ce bismillahi, ka ci da hannun damanka, ka riƙa ci gabanka, ba wani ba ne, Umar ne dan gidan Ummu Salama, wanda ta zo gidan shi, gidan manzon Allah da wannan yara. Sai manzon Allah yana ɗiban nan yana ɗiban, sai kai da manzon Allah lura da shi. Wannan na nuna shi in yaron ki na ci abinci ki riƙa lura da me yake yi. Sai ce ka ce bismillah in zaka ci abinci, don baka ce bismillah ba za ku ci tare da wa? Tare da wani za ku ci baka ce bismillah. Har da ke katuwa da kennan babban ki abinki, in kika zo kika fara cin abinci baki ce bismillah ba za ku ci tare da shedan kenan. Sai ya zo ya sa hannu shi ma sai ku ci tare. To sai ki ce bismillah. Manzo Allah kuma ya ce in kika manta ba ki ce bismillah ba, wataƙila yunwa ta ɗebo ki, ana ajiyewa wa kin kai hannu kin fara ci, daga ba san da kika loma uku manya ƙwarara, kika dan kora ruwa, sannan hankalin ke dawo jiki, ki ce ai fa ban ce bismillah ba. To sai manzo Allah ce to ki ce me? Ki ce bismillah fi awwalihi wa akhiri. Ma'ana manzo Allah duk matsala in ta zo za a yi mata, akwai za a kanikancin ta a gyara ta. Eh, ɗazu kin ce bismillah baki ce ba ko kin mantuwa, shedan ya fara ci da ke, yanzu ki sake ce bismillah fi awwalihi wa akhiri. In kika kammala kuma ba ce alhamdulillahi alladhi a'tamani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Ke ya zama kin iya, yaran ki duka su iya, hadda wanda yanzu ta fara magana. Ba kun kai ta nursery school ba?
Za ku kai ta nursery school amma ba ta iya bismillah lokacin cin abinci ba, ba ta iya alhamdulillah lokacin an kammala ba, ba ta iya bismillah Allahumma amutu wa ahya ba. To duk a koya musu su iya. Mun gane da kyau ko? To wannan ya macen ita ce Zainab. Kun gane? Ya macen ita ce Zainab. To da Ummu Habiba, kun tuna inda muke? Da ta ji manzo Allah ce ai kanwarki haramun ne in aure ta. Sai ta ce a to idan kanwata haramun ne annabi aure ta don yana aure na, to ai min babe aula yar Ummu Salama ta zama haramun a wajen shi, tunda saboda su sun ji tsegumi cewa manzon Allah na nan na shirye shirye zai auri Zainab. Zainab ɗin nan fa yar Ummu Salama ce. Ummu Salama nan ba matarsa ce, tana na ɗakin sa, ga ta da ranta da komai. Sai ce a to ya rasu, to da ka ta zauna. To ai mu mun ji labari cewa zaka auri Zainab yar gidan. Yace wace Zainab? Ta ce Zainab ba yar gidan Abu Salama. Sai bai ce yar gidan Ummu Salama, ce Zainab yar gidan Abu Salama. Ta Zainab ta wata gida na yar gidan. Sai ce ai law lam takun rabibati fi baiti, ai koda bata kasance agola na ba a gidana. Agola fa ba zagi ba ne, ba haushe ne ke ƙoƙarin ya mai da shi kalman zagi kawai. A'a, ai shi kuma bahaushen shi ne yake cewa ba kyauta ba ce ba ɗan zawara kwabo. Lokacin da kwabo fa babban kuɗi ne kenan. Lokacin da kwabo babban kuɗi ne ko? Yanzu sai mu ce 1,000, 5,000, 10,000. Bazawara ce ta zo ta ce, ah, wance yaya haƙuri ne, yaya ibada? Sai ya ganta ta sha wanka. Na ce wacce halakin gama ta gaban nan? Ce ai na gama ta gaba tun last week ai. Ce Allah sarki, Allah sarki, a to shi kenan sai mun zo gaisuwa. To tana da ɗan yaro ƙarami, sai ya ɗauki 10,000 ya ba yaron. Wannan kyauta ce? Kyauta ya ba yaron. Shi ne ba ya ce ba kyauta ba ce ba ɗan zawara kwabo, uwarsu ake so.
To.
Ko ba kai ba ne ba? To shi ba haushen ne kuma sai ya sa ma ɗan zawaran da ka auro ta ka zo da ita gida, ta zo da wannan yaron da ka bashi ₦10,000 ran nan shigan ciniki ko? Ashe ba kyauta ya ba, shigan ciniki ne. Za ba ce sai mun zo gaisuwa ko kuma ya sauka lafiya, har yanzu kuna gidan da na sanin nan, eh to shikenan shikenan ba damuwa. Mun samu da sai ya ba shi 10,000 kyauta. Suka ce a wannan ba kyauta ba ne, uwarsa ake so ko? Ba kyauta ba ce ba ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so. To wannan uwar tashi da ya zo aure ta kuma ta zo gidan shi da wannan ɗan yaron, sai ya sa ma yaron kuma suna shi Bahaushe, sai ce ma yaron kuma agola. Kaji bala'i da Bahaushe. To har ya kai mutane na ganin in aka ce ma mutum agola kaman zagi ne. Sai manzo Allah ce ko da Zainab bata kasance yar riƙona ba, mu faɗe shi haka ko? Yar riƙona a gidana da na aure babarta ba, a haka kawai ma ko da ban auri uwarta ba, ita Zainab ɗin nan dai haramun ne in aure ta. Me yasa? Sai ya ce ai da ni da babanta Abu Salama wata mata guda ɗaya ta taɓa shayar da mu. To amma wace ce wannan matan? Sananniyar matar da ta shayar da manzo Allah dai ita ce me? Ita ce wa? Ita ma ba san ta ba?
Biyu ne.
Eh, nace sananniyar wanda ta fi zama ta fi shahara, ta shayar da shi na zango mai tsayi wanda kowa ya fi sani. Halimatu Sadiya ko? To ai banda ita akwai wata wanda ta shayar da ita, ta shayar da shi. To ta wacan ita ɗayan a nan ne suka samu ainihin shayarwa tare da Abu Salama.
Suwaiba kenan.
Thuwaibatul Aslamiyya ko? Bayan Abu Salama a can gaban za mu sake jin ta sake shayar da me? Akwai wata yarinya ma da aka so ya aura, yar gidan Hamza ibn Abdul Muttalib, wannan ƙawarsa ce, zai iya aurenta auren zumunta kamar yadda ainihin abin nan. Amma ita ma sai ce a'a, haramun ne ya aure ta ba domin zumunta ba, a'a sai dai domin shayarwa. Suwaiba ta shayar da shi, ta shayar da Hamza, ta shayar da Abu Salama. Mun gane da kyau ko? To saboda haka
Hubbul khairi lil qarib kenan.
Yawwa, dangane da son wa dan uwa dangin alkhairi, sai ya zama Ummu Habiba gashi tana so wa ‘yar uwarta dangin alheri da ke cikin auren Annabi Muhammad. Amma sai maza Allah ji mata a'a, ai haramun ne in haɗa ke da ‘yar uwarki bisa ka'idan Qur'ani da ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ce haramun ne kai ɗa namiji ka haɗa ‘yan uwa mata biyu, ya da ƙanwa, A matsayin matanka a lokaci ɗaya. Haka nan malamai suka ce in bayi ne ma ka je saya a kasuwa, sai aka ce wannan fa Hassana da Husaina ne, babansu ɗaya babansu ɗaya, sai dai kash sun kasance a cikin igiyar bauta, kai kuma ka gansu duka sun maka, kana son ka saya duka. Suka ce to ko ka sayo su duka, in fa za ka yi sadaka to dole ka haramta wa kanka ɗaya daga ciki. Ɗayan ta zama za ka yi sadaka da ita, ɗayan kuma aiki kawai za ta yi muku a gida, ba dama ka shiga ɗaki da ita, saboda in ka shiga ɗaki da ita ka sadu da ƴan uwan juna uwa ɗaya uba ɗaya, wanda a musuluncin da ka yarda kake yi haramun ne, ko da ko bayi ne ka sayo. Ina fata fahimta. A taƙaice dai dangin alheri da za ki so wa ‘yar uwarki, haka ma manzon Allah ya gaya mana ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko sorry, ba wannan ba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Wannan hadisin ko daga kun san shi. To Allah ta'ala sai fara ba mu labarin Annabi Ibrahim Abul anbiya'i, ya gaya mana cewa annabi ne, siddiqi ne, ya fara wa'azi daga gida, saboda duk dangin na ce shi mai wa'azi mai shiryarwa ne. Shirya kuwa ko dai ya amfane ka duniya ko ya amfane ka lahira ko duka. Ma'ana an aka ce wane mai shiryarwa ne, to shi ana sa ran abin da zai gaya maka ya amfane ka duniya da lahira. To sai ya zama a gidansu akwai damuwa, sai ya fara daga gida ko shi ma manzon Allah lokacin da ya fara wazi haka Allah ya gaya mishi, wanzir ashirataka alaqrabina, ko haka Allah ya gaya mishi kai gargaɗi da wa'azi ga ƴan uwanka makusanta. Shi yasa sai tara su ya fara musu gargaɗi. Anan Abu Lahabin ya lalace, ya zama tsinanne tun a wajen. Annabi Ibrahim sai fara da babansa, ya ce baba ka daina bautan gunki, gunki baya ji, gunki baya gani, gunki ba zai amfane ka ba don ka bauta mishi, haka nan gunki ba zai cutar da kai ba don ka ƙi bautansa. Ya ce kai babana, lallai fa Allah ya mun wahayi, na samu ilimi na wahayi na wa'azi irin wanda kai baka samu ba, biyo ni, ni kuma in shiryar da kai tafarki na gari. Har a yau ana samun masu tsaurin kai waɗanda ɗansu ne, ƙanansu ne, ɗanwansu, ɗan ƙaninsu, Allah ya mishi arziki ya zama mai ƙur'ani, Allah mishi arziki ya zama mai wa'azi, sai suna ganin ai bai isa ba ya musu wa'azi, ko bai isa ba ya faɗa musu wani abin da ake zancen Allah ne, saboda ai sun san tarihin haihuwar uwarsa ma ba shi ba. To amma da kuɗi ya samu ko Allah mai dalili ya zama gwamna, to su ne za su ɗaga Allah ka faɗa ai ɗana shi ne gwamna, ba ma su ba, a biyo ta kan kafansu don neman alfarma. Idan zai ba su kyautan kuɗi ba su ce wannan kuɗin ai na yaro ne, ba za mu karɓa ba, a karɓewa za su yi su ɗora a aljihu. Amma idan ya zo na karanta Ƙur'ani da hadisi sai a ce wannan yaro ne, bai kamata a saurare shi ba. To saboda haka musulmai na gari ba sa yin haka, suna karɓan gaskiya a inda suka samu gaskiya. Ya babai ce kar ka yadda ka bautawa shaidan, saboda shaidan lalatacce ne, marashin albarka ne, tsinanne ne, sannan kuma ya riga ya zama ya saba wa Allah, kuma yana kan mai sabon Allah. Idan ka bi shi ka zama abokin shi, to za ku zauna tare har a lahira. To aya ta gaba shine ya ce ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman. Wallahi ina ji maka tsoro an yamassaka azabun min arrahman, kada wata azaba gagaruma ta afka maka daga Ubangiji ta'ala mai rahama. Kaga ya kira Allah mai rahama, sannan kuma ya ce ina jin tsoron kar Allah ya azaba ta musamman, gagarumar azaba ta shafe ka, ta haɗiɗiye ka, ta haɗa da kai daga wajen Allah mai rahama. Ma'ana shi Allah yana da rahaman da ba ya yi ki ba ne don ya miki azaba, amma sai dai in mutum ya riga ya kafe, ya sandare, ya taurare, shi ya zaɓi ya shiga fishin Allah, ya zaɓi ya gamu da azaban Allah. Saboda haka ba zai tuba ba, ba zai nemi gafaran Allah ba, ba zai nemi yafiyan Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa lallahu arhamukum, mana Allah maɗaukakin sarki yana, wato mana Allah na farin ciki, ba wancan din ba, Allah na farin ciki da bawansa lokacin da zai tuba Ya nemi gafaran Allah, ya daina wani aiki na zunubi, wani aiki na asha, wani aiki na ba daidai ba, wani aiki na haramu. Ya nemi Allah ka yafe min, Allah ka gafarta min, kuma daga yau na daina shan sigari. Misali kenan ko? Kun san shan sigari haramun ne. To duk wanda zai ce daga yau ya daina shan sigari, daga yau ta daina cin kwalan mijinta, tana zagin shi, tana zagin iyayensa, daga yau ta daina ce in ka haifu a cikin iyayenka ka sake ni, ba sai an kai can ba ko yi haƙuri. To duka waɗannan ba daidai ba ne, saba wa manzon Allah ne. To duk wanda zai tuba ta daina wani abin da ta san take yi na ba daidai ba, ana kara, ana sallah, an rara ka kiran sallah tana kallon talabijin, an fara sallah a masallaci tana kallon talabijin, har an idar da sallah tana kallon talabijin. Me yasa? NEPA ta ba da wuta, kuma ana kallon gidan Badamasi. Allah ya sauka. Kwana 90 dan bala'i sai Ramadan ya zo sai su bullo da wani kwana 90, kuma a fara sawa daidai lokacin sallar tarawih. Wallahi ku shiga taitayin ku. Gidan talabijin nan Arewa 24 nan dole sai mun yi haɗu sosai, mun yi ta addu'a Allah ya kashe wannan gidan talabijin, Allah ya ruguza wannan gidan talabijin, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gidan talabijin. Ga birkita ainihin tunanin yaranmu zafafa 10, ko ba ka ba ne ba? Ana buƙatar sai kin bar musulunci ƙarfi da yaji. Yarinya, yaro matashi sai ya zama ba shi ba Qur'ani, ba shi ba haddace hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, sai an lalata tunanin shi, sai an birkita lissafin shi, sai an mai da shi ya zama ɗan koren iblis. To saboda haka iyaye maza da mata sai kun tsaya sosai, sai kun tsaya tsayuwar mai daka, ji wani malami. Allah ta'ala shirye mu. To saboda haka shi Allah na da rahama, na da tausayi. Da zaran kin tuba kin daina wani laifi, to Allah na farin ciki da wannan tuban sama da bawan da ya hau ya ɗau raƙumi da kayansa na tafiya da abincinsa da guzurinsa, ya sare hanyar sahara dauji ya shiga, ba gida gaba ba gida baya, ba zai ma iya dawowa gari ba, sai raƙumin ya kada shi, raƙumin kuma ya gudu ya bar shi a nan sahara, bai ga raƙumin ba, ya tafi da kayan shi, ya tafi da guzurinsa, ya zauna a wajen, ba ruwa ba abinci ba inuwa ba gida kusa ba yadda ya iya. Haka ya zauna dai yana ta jiran mutuwa ta zo. So nawa kuna ji ana ce mutane sun mutu a rairayin hamada, sun kama hanya za su je Italy, za su je kasan me sunan shi nan?
Libya.
Libya. Sun mutu a dauji saboda bala'in da ke hanya. Yana cikin wannan tunanin kawai ya sallamar mutuwa zai yi, kaman bacci ya dan ɗauke shi haka firgigi, yana buɗe ido sai ga raƙumin shi ya dawo gaban shi, ya kama igiyan, ga kayan shi, ga abincinsa, ga ruwansa. Farin ciki da ya rufe shi sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Sai ce ya Allah, yau kan kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Sai manzo Allah ce akhta'a min shiddatil farahi, wannan bawan Allah har yayi kuskure saboda tsananin farin ciki, ba wai da nufi da gangar ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka ba, a'a farin ciki ne da ya rufe shi, wannan yasa har yayi kuskure ya ce Allah yau kan kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. To irin farin cikin da ya rufe mutumin nan har yayi wannan kuskuren ya ce Allah bawansa ne, shine ubangijin Allah. To sai manzon Allah ya ce to Allah na farin ciki fiye da yadda wannan mutum ya yi lokacin da kika daina wani laifi guda ɗaya da kika saba yi, kika tuba zuwa ga Allah. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah, saboda Allah mai rahama ne, baya kama mutum da azaba sai in mutumin nan ne ya nace sai an mishi azaba. Shi yasa Annabi Ibrahim ke ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. A wannan lokacin sai ka zama majibincin al'amarin shaidan, ma'ana sai zama ga gidanka ga gidan shaidan, Ga mazauninka, ga mazaunin shaidan. Dama kuma Allah ta'ala ya gaya mana cewa shi shaidan abokin gabanmu ne, mu riƙe shi abokin gaba. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana jan mutane ne, yan tawagarsa masu bin tafarkinsa, don su kasance a wutan nan mai kuna tare da shi a gobe alkiyama. To shine Annabi Ibrahim ya ce, baba, kar ka yadda ka saba wa Allah, kar ka yadda ka bi tsarin shaidan, domin in Allah ya kama ka da azaba, wallahi zaka zama abokin zaman shaidan a gidan zamansa, shine jahannama. Allah ya kiyaye. Aya ta gaba.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Na'am.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Annabi Ibrahim sai ce, sai da baban shi yanzu watakila wannan magana da ya jero masa, ya ce me? Ya abati la ta'budu shaitan, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yusiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya zaka ce ya abati la ta'budu shaitan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Sannan sai ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytan waliya. Sai ce kai wannan yaro, maganganunka sun yi zafi, sun yi ƙarfi, sun yi yawa, ka fara abin da zafi-zafin shi. Watakila yanzu baban ya fara jin zafi, ya fara kaiwa wuya. Sai ce kai Ibrahim, ka tuna fa ni ne babanka, kai ɗana ne, ba ni ne ɗanka kai ne babana ba. Iyaye mana faɗa ma yara yau ko? Ce kai kar ka manta ni ne fa ubanka, kai ɗana ne, ba ni ne ɗanka kai ubana ba. Kai ma ka san sauran kenan. Kaman babar ki ce ke yan nan a tauna tsakuwa ko? Ki tuna cewa ke ce ‘yata, ni ce uwarki, ba ke ce uwata ni ce ‘yarki ba. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yace to kai Ibrahim, kana kyamar waɗannan ababen bautan namu ne? Wannan ababen bauta nawa, shin kyamansu kake yi? In ji matsayinka tukun, kana nufin kai ba za ka bauta musu ba ne? Kana nufin kai ka fita kenan? Ai kyawun ɗa ya bi tafarkin babansa, in tafarkin mai kyau ne ko? Kyawun ɗa ya gaji ubansa idan ubansa ya bar kayan gado mai kyau. Amma baban shi kaza da kaza da kaza ne, sai shi ma ya bi shi. Ce kana kyamar waɗannan ababen bautan namu ne ya kai Ibrahim? Sai ce to bari ka ji da kyau. Wannan tun bai bashi ansa saboda ai maganganunsa ya nuna baya tare da gunki. Man gane da kyau ko? To ina magana yayi tallan gunki kuma? Dama mun ce mu ƙarya ce ko? Tatsuniya ce, ba gaskiya ba ce. Sai ce to la illam tantahi, idan har baka hannu ka daina wannan wa'azin da ka fara yin ma, daga yau ban son in sake ji. Ba ma ni ba, karka ce za ka ma wani irin wannan wa'azin a garin nan, domin za ka ɗanɗana kuɗarka, za ka gane kuranka. La'arjumannak, wallahi in baka daina min wannan irin wa'azin ba, zan jajjefe ka da miyagun maganganu, zan tsine maka albarka. Zan tsine maka albarka. Mun ba ku labarin mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas ko dai maza ne muka yi magana da su. Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, gwanin harbin nan da kibiya. Aka ce in Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ɗauko kibiya ya auna wani abu, sai ce to shikenan, sai a koma gefe ana jiran abin ya faɗo ya mace, saboda bai taba auna wani abu da kibiya ya harba ya kauce ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ce kawu ne ga manzon Allah. Shi yasa in ya taso yana zuwa, sai manzon Allah yana jin raha sai je hadha khali liyurini ahadun khala. Yace ga kawuna nan ya taso yana zuwa, idan akwai mai kawo irin nawa ya nuna min in gani. Sa'ad ibn Abi Waqqas na ɗaya daga cikin mai al-asharatul mubashsharuna bil janna.
Shine da babarsa ta shiga musulunci, da shi ya shiga musulunci, babarsa ta ce to za ta yi yajin cin abinci. A nan muka yi magana ko? Ta ce za ta yi yajin cin abinci. Ce Sa'adu, na ji an ce ka shiga addinin nan na Muhammadu. Ce to la, yan tsegumi sun kawo miki baba, to shikenan dama ina dan ɓoɓɓoyewa ne kafin ran da zaki abin nan. To tunda ke riga kin sani, ai shikenan kawai babu ke ma sai mu zo kawai ki je ki kalmar shahada. Ta ce Lata da Uzza su hane ta. Kamar ku ce Allah ya kiyashe ni ko? Shi ta ce Lata da Uzza su kiyashe ta. Lata da Uzzan nan ba gumaka ne. Ta ce Sa'adu, zo mu shiga ɗakin, na da magana da kai. Ta kai can ƙuriyar ɗaki. Ta ce Sa'adu, daga ne sai kai, tan muna shaida juna, ka bar addinin nan. Kamar da Annabi ran ke ce ma me dan babansa ke ce me, la il aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Yace to la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Ce wallahi zan jajjefa ka da miya, zan tsine maka albarka, sannan kuma dole in kore ka, ka bar garin nan, ka matsa nesa da ni, ban son sake ganin ka. Ina amfanin ɗa da ba zai biyayya ga ubansa ba? Kawai ina bauna muna bauta ma allolinmu da gumaka, ka zo da wani sabon addini ka ce mu zo mu bi ka, ko ka zo ka daina, ka zo mu ci gaba da abin da muka gada iyaye da kakanni, ko in tsine maka albarka sannan ka lalace, ka shiga duniya, ka tashi gaba na waje, ban so in sake ganin ka. Dattijo ya tauna tsakuwa ko? To amma irin wannan ne ake biyayya ga iyaye? Alarama, a irin wannan ana biyayya ga iyaye? Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي.
Allah ta'ala sai ce me?
Wa in jahadaka.
Wa in jahadaka, lokacin da ake yi wa ainihin ɗa nasiha yayi biyayya ga iyayensa, yayi biyayya ga uwa, yayi biyayya ga ubansa, kar ya kuskura ya saba musu. Domin waɗanda ke saba wa iyayensa ba duniya ba ko ba lahira ba, ko a duniya ba zai ga daidai ba. Zai ta nima su yi tabin ruwa suna tafiya, ba zai ga daidai ba. In ya ga ya samu wani abu ya zauna, to Allah mai talala ne, Allah na so ya damƙe shi ne damƙan da ba zai iya kubcewa ba. To sai aka ce amma har haka da girman iyaye da ke kanka, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ce idan suka yi ƙoƙari akan ka bar Allah, ka yi tarayya da Allah, ka zama mai bautan gunki, ka zama ainihin mai marashi mai ƙin biyayya ga manzon Allah, abinda manzon Allah ya bada umarni a yi so su ce kar a yi, to ba dama ka musu biyayya ka ƙyale ainihin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba dama ka musu biyayya ka ƙyale umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce fala tuti'huma, a wannan marhala, a wannan munasaba na abin da ya sabawa Allah, ya sabawa manzon Allah, ko abin da sunan shi shirka ga Allah, suka nemi sai kayi, sai Allah ce to a wannan gaba karka musu biyayya. Amma wannan bai hana in gobe sun ce zo ka je mun gona, ka ce an gama. Zo in aike ka Bauchi, an gama baba. Zo ka je ka mun kaza, ka ce oh baba muna wai ana wasa, zai je kallon wasa. Bayan zuwa saƙon babarka, wannan kuma ibada ce, wannan kallon kafa kuma wasa ne, kai ka dora ma kanka, kuma za a tambaye ka gani da Allah ya baka mai kai da ganin. Ka kalli Arsenal da Manchester, za ka yi bayani. Kin kalli kwana 90, za ki yi bayani. Kunni da Allah baki mai kin saurari zafafa 10, bayani. Sai Allah ta'ala ce kar ka musu da'a da biyayya a wannan gaban ko? Sai ce wa sahibu fi dunya ma'rufa. Amma a zamantakewa ta duniya wanda bai shafi haƙƙin Allah ba, to ka yi mu'amala da su mai kyau, ka yi musu biyayya, ka yi musu da'a, ka yi abin da Allah ya ɗora maka. Allah ta'ala sai ce kar ka manta ka bi tafarkin wanda suka koma da al'amarinsu zuwa gare ni, wato tafarkin annabawa da.
Ainihin shahidai da siddiƙai da sauran salihan bayi. Ina fatan fahimta. To anan sai ga baban Annabi Ibrahim na cewa da shi, lallai zan tsine maka albarka, zan kore ka, za ka bar gidan nan, za ka bar garin nan, za ka je nesa da ni. Can babar Sa'adu kuma da ƙarshe ta cewa Sa'adu ya bar addinin nan. Ya ce, babu, addinin nan ban an shiga ba a fita. Ta ce, Sa'adu, ka ɗauko mun abin kunya gidan nan, a ce ɗana yana zuwa masallaci kaza, ɗana yana tare da suwa ne, suwanan nan fa ba a san su ba da wani mummunan aiki. Shi to ba za ta sabu ba. Da ta gade daga sai to ka gani Sa'adu, to wallahi ni ma zan shiga yajin cin abinci, ba zan sake ci ba, ba zan sake sha ba, yunwa ta kashe ni, duniya su maka Allah wadai. A duk inda ka bi a ce kaga wanda ya kashe uwarsa saboda ta ya shiga sabon addini, ta ce ya bari yaƙi da hawan nan, ta shiga yajin cin abinci, yana kallon ta kuwa ya batta ta mutu da yunwa saboda ainihin ya ce ba zai fita ba. Kai ma ya zama ana aibanta ka, ana zagin ka a gari, ni ma zan bar maka wannan baƙin tarihi. Sai baba, kar ma ki fara, domin wannan ba zai sa in bar musuluncin nan ba. Sai ce mu zuba. Sai to baba, ni dai ba zan yi ce miki mu zuba ba, sai dai ina baki haƙuri, kar ki shiga yajin cin abinci, ki ci abincin ki, dan addinin nan ba sai tashi gaba na waje na kuwa shiga yajin abinci da shikenan. Tsohuwa ta daina cin abinci, ta daina shan ruwa. A kawo abinci, ta ce ku tashi ku bani waje, ba zan ci ba. A kawo ruwa, a kawo kunu, a kawo farfaro, a kawo shayi, ta ce ba za ta yi. A kawo yogurt, ba za ta sha ba. Jamila yogurt, Jamilu yogurt, Rufaida yogurt, wane ne wane ne yogurt, nagari yogurt, don aka wata ce ba ta sha. Saboda me? Tana yajin ci, tana yajin sha. Ta yi kwana ɗaya ba ci ba sha. Ta yi kwana na biyu, tun tana iya magana ta zama ta iya magana, an gaishe da mazai da ƙyar take ansa. Kwana na uku daga ta fara ɗauke wuta. Ce ɗan nan, ce baba, kuma duk kwana uku sai ya ce baba, ki ci abinci fa, ba zan daina ba fa. Ta kwana uku ta fara ɗauke, ce kai, yaron nan ba da gaske ina so ya kashe ni. Ce ku kawo min abinci. Aka kawo mata abinci ta ci, aka kawo mata ruwa ta sha, aka kawo mata faro-faro ta ɗora can, aka kawo mata shayi mai kauri, aka ɗan gaso mata ƙoda. Can zuwa yamma aka mata farfesun kaza, irin kazan da bai ƙosan nan ba, ba babban kaza da shekararren zakara ba, a mai kyau ga ta ja ta a wannan. Sai zai ce baba, ya kai ɗan nan, kai ɗan nan, kai ɗan nan, Allah ya shirye ka. Ce yawa baba, yanzu ki ya addu'a. Ce baba, ai baki sani ba, wallahi da kina da rai 100, rai guda nawa? Rai 100, 10 sau 10, ki yajin cin abinci ɗaya ya fita, ki sake yin yajin cin abinci ɗaya ya sake fita, wallahi dukkan su za su fita su banni a addini na. Wannan addinin insha Allah sai aljanna. Ke ma muna fatan ki biyo baya, kuma muna sa ran ita ma ta shiga musulunci. To nan to kenan duk wani abin da za a maka na barazana na a sabawa Allah, to ba a sauraron irin wannan. A hana ki wazi, kuma kina da yanci da daman ki yi nasihan ki wa'azi, to ba a dainawa. Sai ce mishi me qala ko lokacin. To saboda haka alal aqalla mun dan za ku ɗauko daga inda muka tsaya jiya. Allah ta'ala ya datar da mu. Ko ba komai mun ji akwai Ummu Habiba, sunanta Ramla binti Abi Sufyan. Mun ji akwai Ummu Salama. A ban faɗi sunan Ummu Salama ba ko?
Su za su faɗa wannan.
Wannan ku za ku faɗa, ku nemo min sunan Ummu Salama.
Wannan aikin sai ne.
Babar Zainab da Umar. Ita wannan Zainab ɗin ɗan nata kawai ta kawo muku hadisin nan na maganan, hadisin da ke magana akan la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara. Hadisin da ke magana akan cewa babu ba kowace mace dama ta zauna tana jimamin wani ya mutu, ta zauna cuku-cuku, ba wanka, ba wanki, ba shafa mai, ba kwalliya, ba waye, har sama da kwana 3. Dan kaninki ya mutu, za ki yi wannan, ki zauna cuku-cuku, ki zauna da damuwa da waye, ki ta koke-kokenki, amma kar ki wuce kwana 3 baki daina wannan ainihin wannan matsalolin da damuwan ba. Ina fatan fahimta.
Ta zauna tana cikin jimami, ba ci ba sha ba wanka ba wanki ba kwalliya ba ado ba gayu har sama da kwana 3. Wannan Allah ya ce bai halasta ba, haramun ne, sai fa in mijinta ne. To wannan za ta yi zaman damuwan har wata 4 da kwana 10. Amma shi ma wata 4 da goma ba an ce ba za ta yi wanka ba ne. A za ta yi wanka, sai dai ba da sabulu mai kanshi ba. Za ta yi wanka da sabulu amma ba mai kanshi ba. Za ta shafa mai amma ba mai kanshi ba, musamman ana lokacin hunturu. Za ta shafa mai amma ba mai kanshi ba. Ba za ta sa kwalli ba, amma ba za ta sha jagira ba, ba za ta sa barbada kumatu, eh, ba abin da za ta yi, ba za ta yi kwalliya ba, amma za ta yi wanka.
Kitso.
Kitso ba za ta yi ba, za ta iya yi ba inda tana yi sati sati ne, yanzu sai ta bar shi sai sati biyu ko uku uku. Kuma ba za a ce a caɓa mata kitso irin mai tsadan nan ba, a za a dan daddanna mata ne kawai, irin kar a bar kan haka, saboda tana cikin wani yanayi. Sai bayan wata 4 kwana 10 insha Allah ta'ala. Takaba kenan ko da waɗansu abubuwa da ke da alaƙa da takaba insha Allah. Yana cikin haƙƙin miji akan matarsa, in mun zo bayani cikin haƙƙinsa in ya mutu ki masa takaba. To ya ake takaba shine za mu yi bayani. Ya shi ne ma muka ce za mu yi na maza ne, muka ce gobe na su goma.
Su ma ɗin gobe.
A gobe da safe ai Monday da Juma'a ban cika zuwa ba. Gobe kai ne zaka musu darasi, ba ni ba. Wannan kai ni ne na saka, ba sai na gaya ma malam ba.
To shi ke.
Allah ya samu dace da alheri. Na'am.
Wannan karan gaskiya sun ja kafa sosai.
Na'am.
Har yanzu a tamfan nan ba wanda jiya na faɗa da ɗayan ba, ba wanda suka kawo.
Ala ran makaranta musu ayan ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ala ran waɗannan ba su ji ba, sake karanta musu.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Na'am.
فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Waɗancan kamar ba su ji ba.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Allah na cewa ha antum haula, dube ku, ku ɗin nan dai Allah ka Allah ce ha antum, sai ce kuma haula, dube ku, ku din can, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ba da kuɗi ku ciyar don neman yardan Allah, ku taimaka wa marayu bayan Allah. Amma fa minkum man yabkhal, cikin ku ana samun marowata, ana samun masu yin rowa. Sai Allah ce wa man yabkhal, to duk fa wanda yayi rowa ya kiya taimaka, fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah ya ce to bai wa Allah rowa ba, bai ma maraya rowa ba, yawa kansa ne rowa. Wa in tatawallaw Allah madaukakin sarkin da ya ce a ciyar zai ninnanka, zai ba da lada, zai ɗauki ɗawainiyar naki marayu ran da ba ki nan ba babansu nan.
Allahul gani.
Sai ce shi Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ɗinnan ku ne talakawa. Akwai mai ja? Akwai wanda ke da ja cewa a'a Allah mu ne talakawa, kai ne fakiri? Sai zan ba Yahude kenan. Yahudawa ne suka gaya wa Allah wannan ko?
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Allah ce hakika ya ji maganan nan na waɗanda suka iya buɗe bakinsu suka ce inna Allaha faqirun, lallai Allah faƙiri ne, Allah talaka ne, Mu ɗinnan mu ne mawadata, saboda mu ne masu kamfanoni kaza, mu ne ainihin masu waje kaza, mai gidana shine kaza, mai gidana shine kaza, an ƙanina shine kaza, ƙaɗana shine kaza, amma kuma gashi Allah na cewa mu zo mu bashi taimako. Ai Allah ya zama talaka kenan. To sai Allah ta'ala ce wannan cewa da ni ko taimakon ba fa zai ƙara min wani abu bane. Antumul fuqara wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku dinnan ku ne talakawa. Yace wa anta tawallau. Allah sai ce amma idan kuka taurare, kuka juya baya, kuka yi biris da wannan kira na ku taimaka, yastabdil qauman ghayrakum. Allah in ya ga dama zai musanya waɗansu jama'an da ba ku ba, a je a tallata musu wannan aiki na alkhairi, thumma la yakunu amsalakum, su kuma ba za su zama irin ku ba ta fuskar rowa, ta fuskan hanawa, ta fuskan kwange, ta fuskan makal hannu, ta fuskan ainihin ƙin taimakawa. Mun sani kowa na ji a jikinsa, ana fama, ana jin raɗaɗi, ko ba gaba ne ba? Domin galibi jama'a ma abin da za su ci ya ishe su. Za ka je kasuwa ka ga shinkafa, ba za ka iya ƙirga adadin waɗanda suka fito suka zuba shinkafa na sayarwa ba. Kuna da kasuwa a nan ko? Wanda in aka je wani masaka a wannan sai ran juma'a juma'a, idan aka je na kullum kullum za ku ga masu sayar da shinkafa sun fi mutum 20, mutum 30, mutum 40, duka kowa gashi an zuba. Kenan ga shinkafa an gani, amma ina kuɗin saya? Sai an taya, sai a ce 700. Ban san naku nan ba. Shinkafa mai ɗan fasali dai kullum za ka ji 700 ne, 750. Wannan fa namu na gida kenan. Amma ta buhu ba fa ta gwamnati ba ko? Ko akwai shinkafan gwamnati? Ni dai ban san ta ba. Akwai shinkafan gwamnati? Babu ai. Daga shinkafan mu ta gida sai shinkafan da ake tsallako ƙasa da ita, ake shigowa jirgi, ake waye ko a bisu hanyar su mogalin a shigo da ita Thailand. Da wannan yar buhu ce, ba yar gwamnati ba. Domin za ku gane waccan shinkafan ba ta gwamnati ba ce. Za ku gane haka cikin ruwan sanyi. Idan kika kai ɗanki makarantar gwamnati, kika kai ɗanki makarantar private, wanne ya fi sauƙi? Private ta fi sauƙi ko gwamnati ta gwamnati ta fi sauƙi? Ta fuskan kashe kuɗi. Ai za ga kuɗin gwamnati, makarantar gwamnati ta fi sauƙi ko? To ashe inda shinkafan ta gwamnati sai ta fi sauƙi. Amma to me yasa ta Hausawa ke ce mata shinkafan gwamnati? Saboda a lokacin can sanda aka hada da gwamnati aka fara shigowa da ita ƙasar nan, a lokacin mutane ba su karɓe ta ba, ba su yadda da ita ba. Sanda gwamnati ta fara bonanzanta, aka fara ainihin fasa ta, ana badawa kyauta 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 kyauta. Daga baya mutane suka zo suka fara saya, sai ya zama kuma ana saya ne da kuɗin ku ke saya, ya zama ta shallake na gidanku, naku na garinku. Allah ta'ala ya sa mu dace. To har haka cewa mutane na dan cikin ana dan fama. To amma Bahaushe ya ce a cikin ido ake yin tsawuriya. Ai mun san tsawuriya ko? Wata lalura da ke fitowa a kan idon nan, wani lokaci a kan bakin idon. Kaga hadda daraja da yadda ido yake a gangan jiki. Amma har ka tsawuriya maimakon ya fito a bayan kunne sai ya fito a cikin ido. To saboda haka har haka a cikin ido ake tsawuriya. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya bada. Allah ta'ala ya taimake mu. A zaga a kewaya, ko an ka karɓa ko ne an gama ko ya ne kuke?
Su motsa dai ma.
To mala ya ce ku motsa. An gama karɓa ne?
Yanzu yau 16 kuma sunan marayu da muka samu list suna da yawa, amma kuma abin da aka samu.
To su shirin mazajen ba ko mata ne kai? Ok, mata ne suke yin harkokinsu.
Dama su suka bi wannan ƙoƙarin.
To Allah ya sa mu dace da alkhairi. Za mu dakata kenan. To Allah ya sa mu zo wannan fana ta me nadewa ya gama kenan ko? Za mu ba su ɗan lokaci kenan ko kun gama kenan? Ko ana kan kewayawa? Masu karɓa ana kan kewayawa ne?
Ko an gama karɓa?
Harkan fata stingy ake yau din.
Ba su da shi ne.
Babu kuma la. Khairan insha Allah. Elon ka sa naka? Social media zai sa nashi yawwa. An agaji kun sa naku? To. Ba lalle ba ne kun zo da kuɗi nan, amma ba laifi za a iya aiko da atamfa da shaddoji. Akwai kuma wasu wanda suke gajiyayyu ne, irin kayan da ba su sha ruwa ba, hijabai, takalma, jakunkuna da sauransu duka da Allah gobe za a iya fitowa da su.
Ana maganan sutura, ana maganan jaka, me zai da jaka? Ana maganan sutura, kana maganan jaka?
Eh, za ka samu jaka. Mareniya ta ɗan jefa ta.
Oho, ita ma ta ɗara ta yako?
Ɗara ta yayi.
Ta Allah ya sa mu dace da alkhairi.
Insha Allah.
To taron mu nan kowa na da buƙata sana alkhairi a wajen Allah. Allah ta'ala ya biya mana abin da muke tsoro ko mai gudu, Allah ya magance mana. Marasa lafiyar mu na musulmai, Allah ta'ala ya ba da lafiya. Masu halin lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah sa mu amfani lafiyar mu, lafiyar mu ta amfane mu. Wannan 'ya'ya da Allah ya ba mu suke hannunku, Allah ya musu albarka. Allah ya raya mana waɗannan yara rayuwa mai tsafta, rayuwar addini, rayuwar da za mu yi alfahari da su, musulunci ya alfahari da su, duniya ta yi alfahari da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen fitintunun da ya addabi ƙasarmu Najeriya. A lokacin da kuke zamantakewa da iyalanku, Allah ya ba ku kyakkyawan zama lafiya. Allah ya sanya muku albarka a zamantakewanku da mazajenku. Allah ta'ala ya hore abin da rayuwa ke buƙata cikin sauƙi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan azumi da muke yi, Allah ta'ala ya albarkaci azuminmu, ya biya, ya ba mu lada daga gare shi. Muna roƙon Allah Madaukakin sarki, wayannan kwanaki da suka rage na Ramadan, wanda kusan ba su wuce sati 2 ba daga yau, to muna fata Allah ya ba mu ikon ribatan waɗannan kwanaki, ya ba mu ikon yin kyawawan ayyuka na kirki na gari a cikinsu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.